عباد الله، الله الله عباد الله، الله
الله الله عباد الله،
الله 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 عباد الله، الله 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 عباد الله، الله الله عباد الله، الله
الله
لا الله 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 عباد الله. فذي إشارة إذا أقلت رائكة فتدري ما ألهمت. الله
الله الله
عباد الله، الله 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 عباد الله. الله لا يسكن السيل على الأجبال ولا على الأشجار في التمال. الله الله عباد الله، الله
الله عباد الله.
الله لا ترضى أن سبق لا ترجو ولا تخشى سوى المولى سواه أهملا. الله
الله الله عباد الله،
الله الله عباد الله. لا تتكبر يا أخي يا تسدى ولا ترائي بل إلهك اقصدا. الله
الله الله
عباد الله، الله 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 عباد الله. والكبر إما بعلوم أو نسب أو زمر أو في لطاعة النشاب. الله الله عباد الله، الله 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 عباد رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعن نبي آمين. مولانا الغوث الحاج إبراهيم انياس رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعن نبي آمين. Muna cikin nasihu da yake mana muridai tare da yanwa musulmai baki ɗaya, kamar da muke fari da'iman, musulmi na ƙwarai dan wansa ne musulmi. Kuma annabi ya ce mana addinin nasiha, addinin ga ita na musulunci nasiha ce. To nasiha da maulanmu ke yi, yana ce mana nasihatun minni ila ikhwani, ya ce wannan nasiha ne gare shi zuwa ga yanwansa baki ɗaya, dukkan danwansa wanda yake musulmi ne, wanda yake ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khasa mai riƙe ko mai riko da wanga hanya na sufaye. To da shi maulanmu yake magana, da kai musulmi, da kai mai riko da wannan hanya ta sufaye, in ka ji wannan kalmomi da maulanmu ke faɗi, za ka yadda kan cewa yana riƙe da shari'a ne gam-gam, baya wasa da shari'a. Duk abin da yake faɗi Kur'ani ne, hadisi ne. Saboda shi ce muna ita wannan tarika ussisa bi sunnati wal furqani, an gina tubalinta ne akan hadisi da Alkur'ani. Muna cikin nasiha na 57. Shekaran jiya mun sai akan nasiha na 56, inda Maulana Gaus Alhaji Ibrahim ya yake ce muna, bayan ya ce muna ya kai muridi ka nemi ilimi, bayan ka nemi ilimin nan ka sani kaga ilimi da yabanya da wadata sun zo da harfofi, bi ma'ana da wasulla na kasa, na gwada maka kana da shi ka aje kan kasa. Sannan ka guji jahilci, saboda kaga jahilci da talauci da fari sun zo da wasulla na sama, bi ma'ana aljahalu, alfakuru, sannan wajadbun, sun zo da wasulla na sama na girman kai, rawanin siya. Saboda shi shekagan ba wanda ke son a ambace shi a ce mai jahili ne, ko da mai shi ba malami ba ne, bai sa ce kai jahili zo nan. Haka nan ko da mai laifi na aka kai wurin hukuma, za a kira shi a zo a ci maganar shi, ba zai so a ce mai kai mai laifi zo nan. Sai dai a kira shi da girmamawa, malam kaza wani, malam wani kaza fito, saboda darajar malantaka.
Saboda darajar ilimi. Bayan ya kare wannan magana, sai ya ce mana: "Fazi isharatun iza aqalta, ra'ikatun faltadri ma ulhimta." Yace kaga wannan kalmomi guda uku na farko da guda uku na kasa na biyu, wannan ishara ne, wannan abin lura, abin nuni ne, ya kamata ka lura da kyau a cikin wannan kalmomi. Ka yi dubi ga wannan kalmomi, amma dubi na idanuwa na basira. Ba malam ruwa. Ka yi dubi da ido na basira, kallo na basira, ta inda za ka fahimci abin da Maulana ke nufi, yake son gane. Ka ji wannan magana fa, yaron dan shekara 21 ke wayar da kan manyan mutane akan wannan lamari. Amma kai ka kai shekara 1, mai kai? Wani aiki kai ma musulunci? Daga waka, daga waka sai balo, sai a fara sa wando ala ja duwawu laila jan kasa, sai a fara sa abin kunni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ka duba dan samari 21, shekara 21 shi ke wannan magana. Radiyallahu ta'ala anhu. Yace ra'ikatan, ya ce abin lura ne, kawatacciyar lamari ne, ka duba da kyau. Faltadri, ka fahimci abin da nake maka magana game da shi. Faltadri ma ulhimta, ka fahimci abin da nake gaya maka. Sai je gaba a cikin baiti na 56 yana ce muna: "La yaskunu sailu alal ajbali wala alal ashjar fi tamal." Me yasa na ce maka ka aje kan kasa, ka lazimci ilimi, ka aje kan kasa? Saboda me? Ai ka gani zuban ruwa, mana ruwan sama, idan ta fado akan me, ta zubo akan tudu, tana ta saura kan tudun nan. Ina tambayan ku, ya take yi? She ta malalo ta zo kasa, she kasa ya shanye. Da kasa yake ya aje kanshi kasa, duk abin da ya ba kanshi ya karewa ba. Yawan ka shuka ba kan dutse, don Allah ya shuko, amma ka shuka cikin kasa zai shuko, saboda albarka da Allah ya ma kasa da ta aje kanta kasa. Sai ya ce mana haka nan kuma ruwan sama bai zubewa kan bishiya ruwan ya saura sama, shi ya me, shi ya zubo kasa. Ya ce wala alal ashjar, haka ruwan sama bai zubowa akan bishiyoyi fit tahmal, da me, yayin da yake zuban sannan, yayin zuban sannan in ya zubo na yake zuwa kasa yake zuwa. Mun riga mun yi karatun shi shekarar da shi, ba za mu shiga cikin wani karatun ba kuma. To, inda za mu tashi yau, baiti na 57, na'am.
لا ترض عن نفسك.
Ya ce ya kai muridi, ya kai dan wana musulmi, kada ka yadda ma kanka, kada ka yadda ma zuciyanka nan abin da take so. Kada ka dinga yadda ma zuciyanka abin da take so. Na'am.
لا ترجو ولا
Kuma kada ka kaunaci wani, kada ka kaunaci wani, wala takhsha, kuma kada ka ji tsoron wani mahaluki, siwal maula, face Ubangijinka. Saboda siwahu, wani Ubangiji wanda yake ne ba Ubangijinka ba ne, ba Allah ba ne, uhumila, walakanci ne. In ka ce za ka kama wani, misali ya baka yau, ya baka gobe, karya ne. In ya baka yau baka gobe, wallahi guduwa zai yi jibi. Da ka yi salwa ce, dole ku tura mai karen nan, ku ce mai ba ni nan. Saboda shi Maulana ga ce kama Allah, kama Allah. Shine shi me su ke cewa cikin wani statue, ya ce tout celui qui il a Dieu, il a tout. Ko me kace ne? Ko kace duk wanda ke da Allah, wanda ya samu Allah yana da kuma man wajada Allah faqad wajada kullu shay.
Yau ne zan yi.
Duk wanda ya samu Allah ya samu komai. Tout celui qui a Dieu, il a tout. Haka ya rubuta kan statue shi. Duk wanda ke da Allah yana da komai. Don shine Maulana ke jawo hankalinmu, yake kore hankalinmu zuwa ga la tarda an nafsika.
Kada ka yadda ma kanka da sharrin zuciyanka, abin zai dinga umartanka. Wala tarju, kuma kada ka yi gurin wani abu, kada ka kaunaci wani. Wala takhsha, kuma kada ka ji tsoron wani, siwal maula, face Ubangijinka. Siwahu uhmila, ai waninsa wallahi walakanci ne, walakantacce ne. Shine yake ce muna cikin shari'a, ce mu duba abin da Imam Busiri ya faɗi radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wasrif hawa, fasrif hawaha wa hazir an tuwalliyahu, innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi, wa ra'iha wa ya fil a'mali sa'imatun, wa in hiya ista'lat al mar'a fala tusmi, kam hassanat lazatan lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasami, har zuwa washar da sa'isa min ga sunan dai. Karshe na ce wa halifin nafsa wa shaitana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusa fatta ce wala tuti minhuma hasman wala hakama, saboda fa anta tarifu kaidal hasmi wal hakami. In ka bi son zuciyanka ka hallaka. So yake cewa fasrif hawaha, ka juyar da son zuciyanka nan. Wa hadir, kuma ka kiyaye an tuwalli ga yau da ya jibinta maka al'amari da sa zuciyan gaba shi ke control ka. Ko me ya zo maka, ka zamna ka yi tunani sannan ka control zuciyanka. Kada kawai zuciyanka ya sa gaba, shi ke control, shi ya shiga gaba yana control ka, ya ce ya kashe ka yi, ya ce bari ya ce ka bari, ya ce ya ce ka yi. A'a, saboda ka sani fa, innal hawa, ita son zuciya, ma tawalla, ba ta jibinta mutum komai, sai dai me yasmi, in ma ta hallakar da shi, au yusmi, ko yusmi, in ma ta hallakar da shi, au yasmi, ko ta aibanta shi. Ko shi ka zo, ah, me yasa na yi ma ko sai ji sabai. Had I know is always at last. Na wannan baiti ke na 57. Na'am.
لا تتكبر يا أخي.
Baiti na 58, Maulana Gaus Alhaji Ibrahim Inyass ya ci gaba yana ce mana, ya kai dan wana, la tatakabbar, kada ka yi girman kai. La tatakabbar, kada ka yi girman kai, ya akhi, ya kai dan wana. La tasuda, kuma kada ka zama mai hasada, kada ka yi hasada. Na'am, shi ce me?
ولا تراعي.
Wala tura'i, kuma kada ka yi aiki domin mutane su gani. Mana ka yi ne nufinka duka saboda mutane su gani, ce kai wani ya iya. Riya kenan, shirku lafi kenan. Ka yi don mutane su gani, kada ka yi. Bal ilahaka, bal ilaha, bal ilahaka, bari dai ilahaka, Ubangijinka su da ka nuface shi a cikin duk abin da za ka yi. Cikin duk abin da za ka yi, ka nufaci Allah, ka sanya Ubangiji gaba. Za ka yi ne lillah, za ka yi ne saboda Allah, za ka yi ne saboda Allah. Ya ce mana la tatakabbar, kada ka yi girman kai. Shi ya ce wala tasuda. Mu sani girman kai tana da cikin farkon abin da aka fara aikatawa. A hasada ita ke kawo girman kai. Hasada ita ke kawo girman kai. Me yasa? Sai lura da ayoyin Alkur'ani. A lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adamu alayhi salatu wassalam ya kare, me Allah ya ce da mala'iku? Ya ce isjudu li Adama fa kulluhum sajadu illa Iblisa aba. Sai su duka suka yi sujada, sai dai Iblis, shedan, sai shi ya ki. Da aka tambaye shi, da Allah ya tambaye a cikin suratul Safat, ya ce mai, lima, ya ce astakbarta am kunta min al-alin. Aidan lima tas wannan dai ya fita, wannan dai. Kala ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk. Kala Sai Allah ya ce mai, ya kai Iblis, ma mana'aka, me ya hana ka? Iz amartuka lima tasjud, me yasa baka sujada gare shi a lokacin da na umarce ka ba? Sai ya ce ma Allah, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. A fadansa, wai ni Allah, ai ni da wuta ka yi ni, kuma shi da laka ka yi shi, kuma ai ka san wuta ya fi laka ƙarfi, ya fi laka, ya fi tabo. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Shi Allah ya tambaye shi, shin wannan wanga magana da kai faɗi min, astakbarta, kana nuna girman kai ne, am kunta mina, ko kana gani kana nuna min kai ma ka isa ne? To a nan maganan yake. Don shi ya dama ya riga ya yi hasadan Annabi Adama. So shi ce me? So shi ce shi da wuta aka yi shi, Annabi Adam kuma da me aka yi shi? Da laka, da tabo aka yi shi. Da hasadan ta shiga, she me ya biyo baya? She girman kai. Saboda shi Maulana she ya gama duka a wuri guda, ya ce ya kai dan wana, la tatakabbar. To menene girman kai? In mun zo siffa mana a lugga na Larabci, alkibru, kamar yadda manzo Allah ya ce, shi ya ce alkibru batrul haqq wa gamtun nas. Ya ce ka girman kai shine kin gaskiya, wa gamtun nas, da wautar da mutane. Ana faɗi, ka san wannan gaskiya ne amma ka ki, ko ka kalli wanda ke gaya maka nan shi yaushe tashi. Wa gamtun nas, ka wautar da mutum, wannan shine girman kai. Yana ce mana la tatakabbar ya akhi, ya kai dan wana, la tasuda, kuma kada kai girman kai, wala tura'i, kuma kada kai me, kada ka yi aiki don mutane su gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna kashe, yana ce mana, iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ta'kulu an-nar al hataba. Mu kiyaye kanmu da hasada, domin cewa da hasada tana cin aikin kirkin mutum kamar yadda ka san kilaruwa tana, kamar yadda ka san wuta na cin kilaruwa, haka hasada ke cin aikin kirkin mutum. Karshe, wala tura'i, kada ka zama mai yin aiki don mutane su gani. Siffan munafukai kenan. Allah subhanahu wataala kuma yana cewa a cikin Suratul Nisa, yana cewa innal munafiqina iza yukhadi'una Allah, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala tura'i, yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ba su tashi yin aiki sun ga jama'a na nan, domin a ga kamar yadda wasu suke musulmai a cikin wata azumi, kamar yadda wasu suke musulmai a cikin wata azumi. Yanzu kowa duba part 2 na duk da ka duba, wallahi annan ma da musulman duka wanda suke nan suke da sunan musulmai tun shekaru da dama ba su sallah, amma wata azumi ga su ko musulmai su fara sallah. Da azumi ta kai 21, 25, an daina kuma sallah, za a koma ku sai sabon shekara. Suna yin aiki don mutane su gani. To Allah kiyaye mu da aiki na riya. Na je inda Maulana Gaus ya saya kenan na baiti na 58, kuma inda za mu aje karatu yau kenan insha Allah. Mun doki baiti guda biyu kenan insha. Muna roƙon Allah inda muka fada daidai Allah ya sa muna cikin mizani, inda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah ya kara wa shehu mu karama, Allah ya kara ma Shehu Maladu Usmanu Shatu kuma karama, ya kara mai lafiya, kara ma sufansa albarka, matansa mai ɗakin sa amarya ta riga mu gidan gaskiya, Allah jikanta, Allah kara mata karamar lahira, Allah sa ƙarshen wahalan kenan, irin biyayya da ta yi a wurin shehu har Allah ya karɓe ta ma ta koma ga Allah, Allah sa wannan kyakkyawan shirin ta samu nabita, kuma Allah sa sauran matattakin duka su samu irin aka domin alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana malum, Allah saka mu da alkhairi, iya muku Allah biya bukatu marga, Allah jikan su baki da azabullahi tawfiq wa ila waqtin akhar yaf'al Allah ma sha. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.